Scholarship na jami'ar Doha Institute wanda ke ƙasar Qatar tana bayar da scholarship a kowane shekara wanda ke covering na tikitin jirgi, accommodation, monthly allowances da kuma tuition fee. A cikin wannan bidiyon zan kawo muku bayanai game da wannan university da kuma scholarships na wannan university, benefit na wannan scholarship, takardu da ake buƙata domin applying wannan scholarship da kuma yadda ake applying wannan scholarship. Subscribing wannan channel domin samun study abroad opportunities and more. Za ka iya joining namu through WhatsApp group, link a cikin video description. Ita dai wannan jami'a na Doha Institute for Graduate Studies an kafa ta a shekara ta 2015 a ƙasar Qatar, kuma tana bayar da karatu a mataki na master's degree da kuma PhD degree a fannonin karatun da ya shafi social sciences, humanities, economics da kuma administration and public policy. Game da scholarships na wannan jami'a ta Doha Institute for Graduate Studies wanda ke ƙasar Qatar, akwai Sanad Scholarship wanda take bayar ma ɗalibai mazauna ƙasar Qatar da kuma international student, ma'ana waɗanda suke sauran ƙasashe a wajen ƙasar Qatar. Sai kuma akwai Tamim Scholarship wanda take bayar ma ɗalibai mazauna ƙasar Qatar da kuma international student wanda suke ƙasashen Larabawa. Daga cikin benefit na Sanad Scholarship wanda ake bayar ma international student a wannan jami'a ta Doha Institute for Graduate Studies, da farko za a ɗauke musu kuɗin makaranta ga baki ɗaya, sannan za a ba su gurin kwana, wato accommodations, sannan za su samu monthly allowances, sannan za a ba su health insurance. Takardu da ake buƙata domin applying wannan scholarship na Doha Institute for Graduate Studies: da farko ana buƙatar international passport, sa'annan takardar digiri. Idan mutum bai kammala digiri nasa ba, to zai bayar da transcript na wannan karatun da yake yi up to point da yake karatu. Sa'annan zai bayar da transcript in general ga mutanen da suke da wannan degree certificate. Sa'annan mutum zai providing na curriculum vitae, ma'ana CV kenan. Wannan CV specifically ana bukatan academic CV wanda ya bambanta da job CV. A cikin wannan channel na Hausali muna da bidiyon da muka yi akan yadda ake rubuta academic CV. Idan ka yi checking za ka samu a cikin wannan bidiyo. Zan saka link na wannan bidiyo a cikin description na wannan bidiyo. Sannan mutum zai iya ordering na wannan academic CV template a cikin online store namu domin editing ya samu complete required academic CV. Daga cikin requirement na wannan scholarship akwai recommendations letter ƙwaya biyu wanda mutum zai providing during application. Sannan akwai English test score wanda idan baka da wannan za ka iya providing medium of instruction letter. Letter da ake karbowa daga makarantar da aka kammala wanda ke nuna shaidan an karantar da wannan ɗalibi da harshen Turanci. Sannan mutum zai rubuta personal statement. Sannan mutum zai kawo academic essay waɗanda ake buƙata cikin wannan application portal. Subject na wannan personal statement da kuma academic essay dukansu a cikin wannan application portal idan mutum ya fara wannan applying. Yadda ake applying wannan scholarship na Doha Institute for Graduate Studies wanda ke ƙasar Qatar: da farko wannan scholarship is automatic scholarship, ma'ana idan ka yi applying na admission, automatically za su yi considering na application for scholarship. Da haka application na admission shine application na scholarship. Steps da ake bi domin applying wannan: da farko mutum zai shiga official portal na wannan makaranta Doha Institute for Graduate Studies, sai ka shiga admission portal, za ka yi creating account naka da farko. Abu na biyu kuma sai ka yi uploading na takardu da ake buƙata na applying wannan makaranta wanda mun yi bayani in previous slide. Sannan mutum zai saka waɗannan recommendations letter. Yadda za ka yi shine za ka saka sunayen waɗanda suka yi maka wannan recommendations da kuma email nasu. Idan ka submit na wannan application, za su ga wannan request na su yi uploading na wannan takardu da suka yi. Sa'annan abu na gaba, za ka iya checking na status na waɗannan request wanda suka tura ma waɗannan recommendant ka. Idan sun saka, za ka gani status ya nuna sun saka waɗannan. Idan kuma ba su saka ba, za ka iya musu reminder su saka maka wannan Recommendations letter. Wannan su ne steps da ake bi na applying wannan scholarship ta Jami'ar Doha wanda ke ƙasar Qatar. Idan ka tashi application na wannan jami'a ta Doha Institute for Graduate Studies, yana da kyau ka ziyarci wannan shafi wanda yake nuna deadline da kuma application calendar na scholarships ta wannan jami'a. So zan saka link na wannan specific page a cikin description na wannan video. So kamar yadda kuke gani, wannan currently yana nuna wa application zai fara on 1st September, sannan zai kare a August 15. So wannan su ne deadline na application na scholarship a wannan lokaci. So idan ka tashi applying na wannan scholarship ta wannan jami'a, yana da kyau ka ziyarci wannan page domin ganin current date da aka buɗe na applying wannan scholarships. Wannan shine admission portal na wannan university. Zan saka link na wannan portal a ƙarƙashin wannan video ko kuwa description na wannan video. So mutum zai taho kai tsaye a nan wannan portal inda aka rubuta register. A nan ne mutum zai clicking akan wannan. Da zarar mutum ya yi clicking na wannan, zai kawo shi a wannan page inda zai samu gurin da aka rubuta applicant registration form. A nan mutum zai saka sunansa, first name, da kuma family name, ma'ana kenan second name, sa'an nan da email nasa, sai sake saka wannan email. So a nan gurin mutum zai saka sunansa ne da Larabci. So idan baka san yadda za ka rubuta sunanka da Larabci ba, za ka iya amfani da Google Translator, zai iya taimaka maka wannan gurin rubuta sunanka da Larabci. So wani lokaci mai yiwuwa keyboard naka babu rubutun Larabci, za ka iya amfani da wannan Arabic Google Translator, zai iya baka wannan sunanka da Larabci, sai ka saka a nan. Da zarar mutum ya saka waɗannan details, sai ya saka submit. Bayan ka saka submit, mutum zai samu verification na email. Idan ya yi verify na email nasa, zai samu ya sake login cikin wannan portal. Idan ya yi login, zai samu guraren da aka rubuta na uploading waɗannan document da kuma filling na biodata. So wannan su ne in detail bayanai game da scholarship na Jami'ar Doha Institute wanda ke ƙasar Qatar. Daga nan YouTube channel namu na Hausali, inda muke bayar da update game da scholarships, internship da kuma opportunities abroad. Kada ka manta subscribing domin samun latest update game da duk wani opportunities waɗanda suke available. Ga masu bukatan a yi musu application na wannan scholarship daga kwararru, za ku iya tuntuban agency namu, za su iya muku wannan application completely daga farko zuwa ƙarshe. Akwai scholarship application service wanda muke da ita. Idan mutum ya yi ordering wannan scholarship service, za a yi masa application na wannan scholarship da kuma taimaka masa gurin haɗa wasu document da ake buƙata na applying wannan scholarship. Akwai WhatsApp number wanda zan aje a description na wannan video. A wannan WhatsApp number ne za ka yi contacting wannan agency namu, za su maka application na wannan scholarship da kuma ma wasu scholarship waɗanda suke a buɗe.